Fatan da kowa lafiya.
Lafiya ƙalau wallahi.
To ni fa ba zama zan ba, dama na ɗan kawo miki wani sako ne. Za mu ga. Na san wannan kam zai ishe ki. ₦3,000 ne. Gashi.
To, na gode. Allah ya sa dai ba matsala wurin balance ko?
Sai a ɗan Ai ba wani matsala.
To shikenan.
Ba wani matsala. Ai duk abin da ne miki a nawa ne miki. Yanzu abin da nake so da ke ki gaida Hajiya. Dan ni koma zan yi.
Na gode sosai, Allah Ubangiji kuma ya baka masu yi.
Amin summa amin, to dukan na tafi.
Habiba, abin da ya sa na ce Sani kai ya wuce ya tsaya, wato kin dubi irin wahalhalun da yaron nan yake a kanmu da ita kuma Maryam.
Gaskiya ne.
To duba da wannan abu shi ya sa sai na ce ku zo duk gaba ɗaya, ga ni gashi ga ku, tunda Allah ya sa suna son junansu.
Haka ne.
To ni an zo ƙarshen magana. Kin san samun mace ta samu miji a wannan yanayin ma kuma sahihi mai hankali, to abu ne mai wahala. To tunda Allah ya sa suna son junansu, don Allah ko bayan raina kar a kauce daga kan hanyar nan, a aura mata shi.
Ai insha Allahu ma malam, muna fatan a ce ka gani da idanunka. Hakika abin da yaron nan yake mana ba abin da za mu ce da shi sai dai mai masa fatan alkhairi. Saboda ya zamo zakaran gwajin dafi a cikin al'umma, samun irinsa sai an tona.
Gaskiya ne.
Ba wai muna faɗa ba ne don ganin idanunka. Abu ne wanda yake tabbatacce, kuma ka san an ce yaban gwani ya zama dole. Allah ya saka ma da alkhairi.
Kada ku damu. Ai ina ganin wannan ba na abu ba ne, duk wanda ya taimaki wani shi ma Allah zai taimake shi. To ina ganin wannan ba wani abu ba ne.
Allah sarki.
Ina ganin wannan ba wani abu ba ne ai dan na yi.
Masha Allah. Babu matsala. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Subhanallah, subhanallah, malam.
Inna lillahi wa inna.
Wa inna ilaihi raji'un. Sannu, ya aka yi? Jikin ne? Sannu, sannu. To ko ba za ka ciki? Ko ma ciki ka ɗan abin nan ka samu ɗan nutsuwa ko? Sannu, ko asibiti za a tafi ne? Bari in je in kira wannan a zo a tafi asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Malam babu.
Malam babu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai Allah na shiga uku.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wai Allah na shiga uku.
Ba za ki kira ki gaya mana.
Na Abba ne Allah ya masa rasuwa.
Maryam kenan, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Ya kuma aka ji ya haƙuri?
Alhamdulillah.
Wallahi Maryam, ban samu wannan zancen ba sai da na dawo, kin san bana nan.
Ba komai. Na gode sosai.
Wato nasiha ce nake so in yi miki. Ki duba ki gani, muna zaune a gidan nan. Ga ki, ga ni, ga malam. Yau mun waye gari ba malam. Sai ni sai ke, sai ikon Allah. Saboda haka nasiha da nake so in miki Maryam, ki yi haƙuri da rayuwa. A duk inda kike, ki yi haƙuri da babu. Duk abin da yake ba naki ba ne, ba haƙƙinki ba ne, ba mallakarki ba ne. Ki guje shi ki kuma kau masa da kai. Ki iya maraicinki. Kin ji ko?
To Umma, insha Allahu zan yi ƙoƙari kuma zan yi biyayya ga duk umarnin da kika bani. In Allah ya yarda kuma ba za ki same ni mai karya umarnin ki ba.
Tabbas idan kika riƙe wannan nasihohin za ki zauna lafiya. Kuma muna fatan Allah ya albarkace ki, inganta rayuwarki, ke ma ya baki zuri'a mai ɗorewa.
Amin.
Mu ma ɗin kullum sai saurare tunda malam ya bar duniya ne ma gwiwata ta sare. Irin wannan al'amari duk yadda kika ga za ki iya taimako duk wanda yake da buƙatar taimako ko ta halin ƙaƙa, in dai kina da yadda za ki taimaka masa, to ki taimaka masa, ko da ta furucin bakinki ne za ki iya taimaka wanda yake da buƙatar taimako a tare da ke. Kin ji ko?
Insha Allahu Umma.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Allahu akbar. Allah ya gafarta wa malam.
Maryam, ki haƙuri. Dukkanin mai rai mamaci ne. Na riga na miki alƙawarin cewa zan taimaka miki 100% a rayuwarki.
Na ji daɗi, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Kuma ina so ka sani duk duniya idan ban da iyayena da kuma 'yan uwana babu wanda nake so sama da kai. Fata na kawai Allah ya bani ikon yi maka biyayya kuma Allah ya bar mu tare.
Addu'a ta shine Allah ya cika mana burinmu 100%. Kin ji?
Amin summa amin. Na gode, Allah ya bar mu tare.
Ina so fa ki dinga ba zuciyarki haƙuri, kin ji?
Insha Allah zan yi ƙoƙarin yin haka.
Maryam,
Na'am Umma.
ki zo, Sadiya ce ta zo. Ke kina ciki ma baki ji shigowarta ba ko?
Ah. Sadiya.
Maryam, kina nan?
Wai Allah na.
Ya gida?
Wallahi lafiya ƙalau. Ya kike?
Wallahi lafiya ƙalau.
Umma gani.
Ai kin san Sadiya akwai zumunci. Ba abin da za mu ce da Sadiya sai dai mu ce Allah ya mata albarka.
Gaskiya ne.
Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin.
Saboda duk abin da yake faruwa a cikin gidan nan, baiwa Allah nan da ita ake yin sa. Kin san da ita muka je Jigawa. Ta san yar uwan nan tawa. Tafiyan nan da muka yi ke ba nan. To da ita muka je ta santa, saboda haka ita take da cikakken kwatancen wannan yar uwa tawa. Wacce kuma ina tabbatar miki da cewa ko bayan raina ita za ta riƙe ki kamar yadda kike zaune a hannuna, domin yar uwata ce shaƙiƙiyata.
Allah sarki. Kuma ba na son irin wa'annan maganganun da kike yi. Jikina sanyi yake wallahi, sai in ga kamar kina min irin maganganun da Abba yake min.
Maryam kenan. Ai wannan al'amari dole ne. Kamar yau malam yake magana nan muke ganin dan me yake yawan faɗar haka. Yau gashi malam ya zama tarihi. Saboda haka ni ina jin wani abu a cikin jikina, ina ji a raina kamar wani al'amari zai kuma faruwa. Ba dai wani abu sai dai mu miƙa al'amarinmu ga Allah.
Kuma ba na son irin wayannan maganganun da kike yi. In Allah ya yarda tare da ke za mu rayu kuma har ma ki ga aure na.
In so samu ne, duk wanda ya haifi 'ya'yansa yana fatan ya ci gaba da tabbatuwa da al'amarinsu. To amma idan al'amarin Ubangiji ya zo ya ratsa a ciki ba yadda za a yi. Saboda haka duk abin da nake gaya miki ki dinga yadda da shi. Idan mun gani muna so, in ba mu gani ba haka Allah ya tsara.
To ni Umma zan koma gida.
To Sadiya, za ki koma?
To na gode.
To shikenan, ki gaida gida, mu ne da godiya.
Maryam sai.
Bari in raka ki.
Allah ya miki albarka. To, ai da kin kai takardar kin ajiye, sai ki zo ki raka ta.
Umma. Assalamu alaikum. Wai Allah na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
To, lafiya? Me ya faru?
Umma ta Allah ya mata rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Yanzu ne ta rasu? To ki haƙuri. Ai kin ne ma ki haƙuri, kin ji? To ki haƙuri, kin ga ki haƙuri, daina kuka. Daina kuka, ai dukkanin mai rai ai mamaci ne. Kowa sai ya ɗanɗana zaƙin mutuwa. Ai alƙawarin Allah ne, kowa sai ya tafi. Kin ga ai da shi arziki da ajali idan lokacin su to fa ba makawa sai sun fi afku. Eh, ki haƙuri. Mu je a yi mata sutura.
Sannu. Sannu.
Ban Allah. Allah, ina masu gidan nan?
Ayya, masu gidan ai Haji Allah mata rasuwa. Allah ita ko Maryam jiya ta tattara kayanta ta tafi Jiga gurin 'yan uwanta.
To da Allah zan iya samun phone number ta?
Wallahi ban da numban ta.
Badiya, ba na makon iyaye ba. Aiki wannan cikin dole ki.
Amma me yasa kika ce haka?
Duba da irin gidajen da kike da wanda kika taso.
Akwai bambanci mai yawa, amma kin san nan ɗin gidan ƙanwar mamana ne ai. Da ta rasu sai ta ce to bari ta ɗauko ni ta riƙe ni.
Saki jikinki mana, haba, me haka? Ki saki jikinki.
A'a, kaga ni fa tsoro nake ji, eh gaskiya.
Tsoron me? Nan fa gidanmu ne, nan BQ ne, ba kowa ne ke shigowa ba, haba baby.
In Hisba ba sa kawo ziyara?
Gidan mahaifin nawa? Haba, shiga mana, haba baby. Cakwai da ke, baby. Cakwai da ke.
Kamar yaya in tafi? Kaga ba inda zan tafi matuƙar baka sallame ni ba.
Me haka dan Allah? Ina kuɗin da na gani jiya a hannunki, ko har sun ƙare?
Kuɗi kuma?
Kaga tsaya. Kuɗin kai ka bani ko kuma daga hannunka suka fito?
Da Allah ki je mana, za mu haɗu da ke.
Wallahi ba wani magana wani rufin asiri. Rufin asirin ka ɗaya, ka shiga ka fito. Ai ka ce kuɗin suna cikin gida. Shiga ka fito ka bani su Alaji, sannan in ƙara gaba.
To ina zuwa.
Dan rainin wayo. Wai wani in tafi.
Kin ga kin san da zai? Kina ji na? Tunda baki yarda da ni ba. Kin ga wannan wayar? Zan baki ita. Amma ki kashe ta. Zan zo in baki kuɗin ki sai in ansa. Saboda bana so wani ya ji wannan abin da yake faruwa.
Wannan wayar to in zan siye ta, za a sayar da ita nawa za a siye ta?
Ki dai ki riƙe, in na baki kuɗin ki bani, ya kike haka ne? Yau aka fara ba dan wani.
Bari ka ji in gaya maka, zan shata maka layi. Matuƙar baka kawo kuɗin nan ba, to wallahi zan dawo nan unguwar in tara maka jama'a.
Kar ki damu, zan ma kawo da Allah dan
Ba fa abin kunya ta ba ne ni a ji mu mun cika unguwa.
Ya haƙuri, ya haƙuri, fita nan, fita nan da Allah, kar su gani dan Allah ki fita.
Kaga saurara in tafi a nitse, ni ne yanzu na daina wannan tafiyar ta gaggawa.
Kamsusi.
Ya basha.
Duk abin da kake fa ina ji kuma ina gani. Ya kamata ka shiga taitayinka. Wannan shaye-shayen da kake me amfanin shi? Kamsusi.
Kawai dai kawai ƙarya ake mu kasan kawai mutum shi kana rayuwarka ne baka damu da shi ba, amma shi ya damu da kai. Amma in ka yadda to, amma dai ni ba wani shaye-shaye da nake.
Ok, ni nake ma ƙarya kenan?
A'a. Ya bashi. Ina lallaɓa kai ne fa, ina bin ka ta sauƙi ba. Ni fa shaye-shaye nake, eh na ji, eh ina shaye-shaye. Amma ni fa iya shaye-shayen nake, wani fa kowa duk fa a gidan nan fa kowa fa kallon sa nake, kowa na san abin da yake aikata. Kawai saboda na yi muku irin jib ɗin nan. Haba.
Kai ne kake gaya wannan maganar, me kake nufi da wannan maganar da kake faɗa?
Waya bashi, kai ne fa ina zaman zamana, ina zaman zamana, ina nazari, nazari fa nake fa akan jarabar da ni gobe fa. Ka zo kana mun faɗa akan wannan wani, haba dan Allah.
Ban kai na ma faɗa ba ne?
Eh ka isa.
Kamsusi, ne kake faɗa wannan magana?
In maganar ta ma zafi ka yago.
Za mu haɗu da kai ne, ni kake irin wannan maganganun ko?
Yanzu saboda wannan ɗan faɗan da muka yi sai ka zo nan ka tsaya? Ba ka tsoron wani abu ya same ka a irin wannan wajen?
To me damuwarki? Me damuwarki da ni don wani abu ya same ni?
Me damuwa
Ki tafi ki bani go kawai.
Haba Anas, dan Allah dan Annabi, ka yi haƙuri mana. Ka yi haƙuri, na ce ka yi haƙuri. Kai ma ka san ba ni da shi ne, da ina da shi ai zan maka. Ai na yi maka ya fi so nawa.
Idan kin damu da ni lokacin da na kawo miki buƙata ta ki biya min mana. Me damuwarki da ni? Kawai ki kama gaban ki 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 kiyaye.
Baby, haba baby na, ka yi haƙuri.
Yanzu me abin yi?
Yanzu dai ka gane kakka damu. Daga nan zuwa magariba, insha Allahu na yi maka alƙawari.
Wa duk na ga kin canja mun, ba haka muke ba. Ko ba ki
Dakata, dakata. Me amfanin zamana da kai? Ni ban ga wani amfanin zamana da kai ba. Saboda ba na ƙaruwa da komai a tattare da kai. Saboda haka ba na son jin maganar ka. Wai kai ba an ce min ma kai ɗan gidan masu kuɗi ba ne?
Faɗi ki ƙara kan ki tsaye, babana mai kuɗi ne kuma ya mutu ya bar mana tarin dukiya wanda duk kuɗin namu kashe mai almabazaranci, mu ba mata kuɗin, mu yi buƙatun gaban mu, mu yi shaye-shayen mu. Kuɗi na ba su ƙare ba wallahi.
Ni ban gani ba. Ban ga hakan ba.
Ba ki gani ba?
Ban gani a ƙasa ba.
Menene matsalar ki?
Matsalata? Matsalata kuɗi.
50,000 za ta yi miki?
Za ta yi.
Ba ni 'yan mintuna yanzu zan je na kawo miki 50,000.
Kafsusi, kana ji na? Dan Allah dan Annabi ka fito da wayoyin da ka ɗauka. Dan Allah ina roƙonka tun ba wanda ya ji maganan nan. Shi yasa na kira ka gefe.
Haba Hajiya, kenan ma ke ma kin yadda ni na ɗauki wannan. Hajiya kike haka, kin san fa abin da zan yi, kin san abin da ba zan yi ba. Ya za ki dinga cewa ni na ɗauki, ni ba ni na ɗaukan mata waya ba.
To waye ya ɗauka? Waye shigo falon nan?
Ina toilet ina fitowa na ga fitanka. Ba wanda ya shigo falon nan sai kai. Saboda haka kai ka ɗauki wayoyin nan.
Anti Samira.
Wallahi wallahi sai ka fito da wayoyin nan. Babu ruwana.
Anti Samira.
Yauwa.
Anti Samira, kada mu fara haka da ke, ni zan ɗaukar miki wa waya ake maka a gidan
Ki haƙuri. Dan Allah.
Waye waye yake to waye
komai idan abu ya bata sai a ce ni na ɗauka.
A'a, a'a, ka
ya ɗauka? Waye shigo nan? Eh? Waye shigo nan in ba kai ba?
Dan Allah ki yi haƙuri.
Shi ya ɗauka, shi ya ɗauka.
Dan Allah, dan Annabi ka fito mata da wayoyin nan. Dan Allah na roƙe ka fito da wayoyin nan.
Wai dan Allah jiya kike haka, hajja wai kina nuna mata kamar ni na ɗauki wannan, ni fa ba ne, me zan yi da wayoyinta?
Ya kama, ya kama bayan na fito na ganka ka ce kama, me abun kama a ciki ba a san ka a gidan ba ne?
Ok, an san halina kenan.
Kaji?
An sani, saboda haka dole ka fito min da wayoyina. Yawwa. In ba haka ba, police station zan kai ka. Yawwa.
Haba ke kuma Samira, me wani kuma abu na kai police station? Ai abun bai kai ga haka ba. Ai wannan sai mutunci ya zube.
Yaron nan ba shi da mutunci, in ba haka aka mishi ba ko ba zai nutsu ba.
A'a.
Shi ya ɗau wayoyin nan ya fito da su, in ba haka ba wallahi yayansa sai ya biya ni wayoyina.
Dan Allah ki yi haƙuri, ki yi haƙuri zai fito miki da wayoyi. Dan Allah ka fito mata da wayoyinta.
Yawwa.
Dan Allah.
To hajja, ta kai gurin 'yan sandan, ni kuma in ba ta kai gurin 'yan sandan ba ni zan kai ta gurin 'yan sandan.
Ba damuwa, mu zuba ni da.
Samira ta gaya min ka shigo gida ka ɗaukan mata waya.
Yaya ba ni na ɗaukan mata waya ba. Na hau sama ne na duba ka tashi daga bacci ko baka tashi ba, ina hawowa sai na ga bakin ɗakin ka ba takalmi. Shine na sauka da zan sauka ƙasa. Kuma bayan na sauka ƙanwarta ta zo, ƙanwar Samira ta zo. Wai ina da gida da yamma ko sai Hajja ta tare ni wai na ɗaukar wa Samira waya.
Ƙanwata ta zo nan gidan?
Ta zo mana yaya, shine waya suke magana wai za su ebo min 'yan sanda.
A nan gidan za a ɗauko ɗan sanda?
To suna so su haɗa ni da ɗan uwana.
Ina taka wayar yanzu kai?
Daman dalilin zuwan na daman akan magana wayan ne, bani da baya waya ta waɗi jiya.
To abin da za a yi zuwa anjima ka same ni sai in ba kuɗi ka sai taka wayar, ita ma sai ka siya mata wayar ka bata.
Alhaji babba ya me zan yi da wayarta?
Don't worry, don't worry, I'll take action. I'll take action. Don't worry.
Na gode yaya, sai an jima.
Ba ba ba. Ba ki gani ba ne?
Ah, ka shigo? To zauna mana.
Ba zama zan ba.
To, ya aka yi? Sanda zuwa ya aka yi?
Ina so in tambaye ki. Da waya nawa kika zo gidan nan?
Ok, gori za ka yi mini? Ai, ko waya nawa ka sai mini a cikin gidan nan na ci waya saboda ni matarka ce.
Saurara. Ya fi sun tambaye ki ba. Ƙanina duk sanda ya shigo gidan nan in ya fita sai a ce ba a ga wani abu ba, ga waye ba, ba ga waye ba. Kuma hakan bana jin daɗin hakan, ba dole in tambaye ki ba.
Kaman yaya? Ban ga abu ba zan mai kage ne? Ra'ayi ainihin in gani da ido na ka ce ban gani ba?
Saurara, saurara. An ce min ƙanwarki ta zo gidan nan jiya.
Ni kuma? Wallahi rabon da wani dan uwana ya shigo cikin gidan nan na fi sati 2 ban gan shi ba.
To duk abin da nake so da ke kawai bana son duk irin wani abun da suke faruwa. Na ga miki.
Kai, gaskiya ya Shamsu kana da matsalar gaske wallahi. To zo mana.
Shamsu,
Ina jin ki anti.
tun da ɗata ta zo gidan nan ban ji ka ce komai ba. Ina tunanin lokaci ya yi da ya kamata ka san daɗin zama da mata biyu.
Well, ni ma anti ina da sha'awar haka tuntuni, amma ina tunanin cewar kamar in na faɗa muku kamar ba za ku aminta ba ne.
Kamar ya?
Anti na kamar sun fi ɗasawa da wannan yaron Nura.
Wasan yara kenan. Ina Badiya ina Nura.
Okay.
Kai ka fi dacewa da ita.
Allah anti. Alright. Ba kuma anti.
Ko?
Eh mana. Na gode anti.
Ah, ba komai. Kin san shirye-shiryen da nake a cikin gidan nan kuwa?
Sai kin faɗa.
Bari ma in baki wani labari mara daɗi in gaya miki. Wai a cikin duk dukiyar da Alhaji ya mallaka, da Alhaji ya mutu ya bari, wai miliyan 17 kacal ita na ci gado, sai wasu motoci guda biyu da aka bani wa'anda ma ba son su nake yi ba.
Anti, maganar fa naira miliyan 17 kika yanzu.
Gane mun hanya. Ke ce makaman da za mu mallaki duk abin da muke so a cikin gidan nan yanzu.
Makami kuma anti?
Tabbas.
So nake ki cusa soyayyarki a cikin zuciyar Shamsu.
Sham.
Su.
Ye, magana ake ta yi sai miki ake kira Allah kina da mana banza. Ni na gani a gidan nan kowa kowa son ki yake, yaya na ƙani na yana son ki. Da haka ni ma ina son ki. Ni ma na shigo a dama da ni na jadda ake ji.
Haba Kamsusi. Ai ko baka bani daraja don komai ba, ka bani da matsayin yayanka.
Malama da ka tashi shi so ba ruwansa da wannan. Ko yayana ya so ki ko ƙanina ya so ki, ni ma kawai na zo ai a dama da ni.
To shikenan.
Kai ki dakata mana ki bani amsa, ai baki bani amsa ba.
Kai, kai, me kake a nan?
Daman na zo na tambaye ka ne ka
Kai Allah gafara da kai. Ki haƙuri kin ji?
Ba komai, kai ya kamata in ba haƙuri.
Yanzu Bashir, kana ganin abin da Umma ta mun kwa, amun adalci kwa?
Me yasa kake irin wannan maganar ne? Abin da mahaifiyarka ta faɗa maka har ka ringa tunani a kan shi. Bai kamata ba yaya.
To amma Bashir, abin da nake gani, ka tuna fa Badi'a fa ni take so. Amma kuma ni ma ake a takura mata a ce dole sai an bata wani.
Badi'a? Ya Nura, kai ai kawai jinka nake. Ni ma so na take fiye da yadda kake tunani. Ba kai kaɗai take so ba. Kai ina wanka ma ta turo da laita an turo min ta toilet na gani. Amma kai kana ta ɓata lokacinka a kanta. Ni ma so na take.
Badi'a ce take son ka?
Kamar ta mutu ma kuwa.
Haka ce?
Ƙwarai.
To shikenan, mu shiga ciki a tambaye ta.
Mu shiga a tambaye ta.
Badi'a!
Anti gani?
Badiya, wai me kike nufi ne?
Kamar ya anti?
Sabida kwata-kwata abin da na kawo ki yi ba shi kike yi ba.
Ni fa ban gane ba.
Wannan yaron Nura shi nake so ki rabu da shi.
Amma anti, ni a nawa yarintar sai nake ganin kamar zaɓin da na yi shine mafi alkhairi.
Ok, ni ban isa in zaɓa miki abu mafi alkhairi ba. Ke ce za ki duba ki ga abin da ya fi alkhairi ya dace da ke ki zaɓa ko?
Ba haka nake nufi ba.
Haka ne man. Ya yi kyau.
Wai me yake faruwa kwana biyu ne? Na ga duk kin zama busy.
A'a to kai ma ka sani ai.
Wani sa'ilin sai in kira ki in ji bana samun ki a waya.
Ai in ka kira ni ka ji wayata baka same ni ba ka san ba ni da caji. Ka san yanzu wutan ne sai a hankali.
Ko fa mata, ko busy kike saka ni?
Busy.
Mm.
Ina isa in saka ka a busy?
Hakin fa.
To.
Samarin ki fa na san ba su da adadi.
Ka daina faɗan irin wannan magana.
A cikinsu ni na nawa ne?
Kai na nawa ne?
Na kai na 100.
Ai kai ne number one.
Da gaske?
Mana kai ma ka sani ai.
Ba shiri ba ne?
Shiri.
Ki faɗa dai ina nan, wancan yana nan ki faɗa wannan yana nan.
Shiri.
Shi za ka ga an rubuta baby one, baby two, baby three, sai kuma a yi ta dai rubuce rubuce kala kala.
Ai ka Kana kallon fuskata ka san son ka ya riga ya nisa a cikin zuciya.
Allah ko?
Ai kuwa. Ai kakka damu.
Aisha, sai magana nake miki mun banza.
Wai kai meye ne da Allah dan Annabi sai ka ce wanda ya warke makanta. Dan Allah ni ka san ba na son wannan hayakin warin hayakin sigarin nan naka. Na gaya maka ka daina zuwa kusa da ni kana shan wannan abu. Eh?
Okay. Wai kike mun haka ne? Ya ina binki sai binki nake ta lallama amma sai wani rashin mutunci kike mun. In ba kya so na ki faɗa mun mana na haƙura.
In ka gaji kana iya tafiya, daman ba neman ka ne ba ai, kai ka kawo kanka.
Na gode. Kin yi wa kanki.
Isha, waye wannan?
Allah manta da shi, wani shashasha ne, gara ne kawai in ban da wankansa ba abin da nake yi. Ni ka san ai ni kai ne.
Amma ya kike kula irin mutane ɗan jagaliya irin wannan?
Yanzu baka ga yadda na yi masa ba? Ai kai ma ka san na wuce class ɗina ya fi ƙarfin in kula wancan gajin.
Ai kyau.
Ai ni sai dai kai.
Da kyau.
Yanzu dai yau dai za mu je shopping insha Allah.
Abin da nake tunani in tambaye ki kenan.
Hello?
Ya ake me kuma na kira na?
Hello baby, kana ina?
Ina ruwanki da ina ina? Me alaƙar ki da ina ina?
Dan Allah ka yi haƙuri. Kai ma ka san ba na son warin sigarin nan da kake busawa. Na hana ka ka ƙi hannuwa. Eh? Dan Allah ka zo, ko kuma ka gaya min ma kawai ni inda kake zan zo.
To kuma sai ki yi min a gaban mutane? Shi wannan wane ne?
Dan Allah manta wannan, ai ɗan yar babata ne. Kar ka damu, ka san na gaya musu ina karatu. Shine ya ɗan zo ya gaishe ni. Kuma na ma sallame shi fa ya tafi. Amma dai yanzu kana ji, yanzu zan wuce gida. Ka same ni a gida don yau na maka tanadi na musamman. Ka ji ko baby? Yauwa baby na.
Ba matsala kawai zan zo gidan naki in anjima.
Ah, dama kai nake jira. Na ji kishin kishin zaka auri Badiya, da gaske ne?
Da gaske ne mana zan aure ta.
Baka fahimci me nake nufi ba ne? Badiyan da take cikin gidan nan ake riƙon ta fa.
Ƙwararrai da gaske ko ita? Da gaske aurarta zan yi.
To wallahi baka isa ba. Dole ne ta bar cikin gidan nan, sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
Wace ce za ta bi cikin gidan, ke ko ita?
To wallahi tallahi ba a cikin gidan nan ba. Sai dai ko ni ko ita. Ina ma magana kana ji?
Wai kam su wani irin wulakanci ne wannan? Ya zan ina hoto zan yi amfani da shi ka zo ka sami kanka a ciki?
To menene aibu dan kin yi hoton da ni?
Kar ka ƙara min irin wannan.
To dakata, ba nan ce ta kana ba. Ya amsar tambaya ta akan soyayya ta da ke. Na samu shiga ita na zo ji.
To baka samu ba. Wai me haka ne?
Ya kike mun haka ne? Dan kin ga ina son ki Badi'a?
Kada ka kuskura idan zan wuce ka ƙara tare min hanya. Na faɗa maka.
Idan na tare miki hanyar me zaki?
Ta gaya min duk yanda kuka yi da ita, amma ai ke ba za ki biya ta ba, haƙuri kawai za ki.
Au haka ma ta gaya miki? Ƙarata ma ta kawo kenan.
A'a, ai ba ƙara ta kawo ba, wannan dai abu dai kawai ya tsakaninku ne da ita, kuma wanda ya dame ta ta zo ta same ni ta gaya min, ai ke ne gaba da mu. Dole ke ki zama mai haƙuri. Yaran yanzu ba a biya tasu. Sai haƙuri.
Badi'a, dan Allah ina so ki tsaye da hawayen nan.
Dole ne zuciyata ta ringa zubar da hawaye, saboda ba ni nake zubarwa ba. Ni ma ban san lokacin da yake zuwa ba.
Me yasa ba kiya so ki gaya min? Kin san matsala in dai a cikin gidan ne, kin san zan iya yin maganin ta ko?
Ba zan yi faɗa maka yanzu ba, har sai zuwa lokacin da zuciyata ta yi sanyi. Dan Allah ka yi haƙuri.
Da kin daure kin gaya min da zan fi komai jin daɗi.
Ka yi haƙuri, ba zan iya faɗa maka yanzu ba.
Idan baki gaya matsalar ki ba, wa za ki je ki gaya wa? Eh?
Dan Allah ka yi haƙuri. Ka bari har zuwa lokacin da zuciyata za ta yi sanyi. Zan faɗa maka.
Shikenan.
Shamsu, ya dai?
Auntie, 2 days. I couldn't know what happened. Wannan yarinyar kwana 2 ne mata magana. Ba ta kula ni. Ban san kuma ni yanda zan ba auntie.
Ai yarinya ce. A hankali, a hankali, a hankali za ka bi ta. Ta zo ta fara son ka. Ba dai kai kana son ta ba?
Auntie, ya zaki ce ina son ta? Kin fi kowa sanin ina son ta, auntie.
Aha, alhamdulillahi. Kar ka damu.
Alright.
Ka ji ko?
Ba komai, auntie.
Insha Allah za ta so ka, kar ka damu.
Ba komai, auntie. Ni bara mu sani.
Shamsu.
Auntie?
Wallahi wani gida ne da aka yi min talla nake so na siya. Aka ce min miliyan 8, ni kuma kwata-kwata miliyan 3 ce nake da ita a ƙasa.
I thought like maganar billions of thousands of dollars. Kin san akwai su, auntie. Wannan babu ba ki da matsala. Bara mu gani zuwa gobe. Insha Allah sai a ciro sai a baki, auntie.
To shi kenan. To na gode sosai.
Ni ne da auntie.
Na gode sosai.
Ya dai?
A dai kuwa, yau ma ita ka zo kana kake jira?
To, wa fa?
Ita Aishan mana.
Turo ka tai ka tambaye ni ko kuma kai ka sa kanka?
Ba yi wani ɗan gidan talakawa a garin nan ba da lan su yarinya shi ma ya ce yana santa. To kana ji na, wallahi da kai kada na ƙara ganin ka da yarinyar nan.
To fa.
Idan baka ji ba za ka yi da na sani, don wallahi zan isa fitar da kai, don ni ba ƙaramin aiki na ba ne.
Ai ga alama nan, na gani.
Idan na faɗa ma idan kun na ji gangar jiki ta tsira.
Da kyau. Zan yi waya da ita. Zan tambayi ko ma kai waye ne.
Na ji kishin kishin cewa yaya Nura zai auri Badiya. Da Allah da gaske ne?
Wa ya gaya miki wannan labarin kuma?
Wa ya gaya min kuma?
Ah, to, ki je dai ki bincika ki ji da wa yake soyayya.
To,
Amma ba Badiya ba.
zancen duniya yana ɓuya ne, magana duk ya baze cikin gida da ko ina da ina.
To, ki je dai ki bincika, sai dai in wata yake nema, amma ba Badiya ba.
Ni fa gaskiya Hajiya fa na gaji da abin da ake min a gidan nan. Ya mahaifina ya mutu ya ban min gado. A bani gado na ne na je ne abin da yake gabana mana. Haba.
Wai ni Kapsusu ka san ma iya adadin dukiyar da aka ban maka kuwa?
Na sani gado na miliyan 35 aka yi, amma har yanzu miliyan 2 aka bani. A bani kuɗi na mana.
Ai kaga da a hannuna yake, da yanzu ma sai na baka.
Kawai ni dai gaskiya zan ba da kwana 3, in ba a bani ba gaskiya za ki ji ni a kotu wallahi, sai dai a ce na yi rashin kunya gaskiya.
Ya za a yi ki tirsasa yarinya akan abin da ba ta so bayan kuma akwai abin da take so wanda take so, sannan ki ce dole sai ta auri mijina?
Oh, haka ta gaya muku?
Mun zauna da ita. Ta ce ita Nura take so, ke kuma kin ce sai Shamsu. To ku duba mun fa dan Allah.
Yanzu na fahimce ki, wato zuwa da kika yi gidan nan, kin zo kin haɗa kai da su, kuna ta gulmace gulmace, kuna ta munafunce munafunce. Kar ki manta ni fa ni ce matar gidan. Sannan kuma niyyar ki ce guri na kika zo. Shi yasa jiya da na ce miki ki tafi, kika ki tafiya?
Haka za ki faɗa. Ke ba kya duba yadda take gabanki, ba kya duba hakkinta. Ke kanki kawai kika sani.
To tana ina?
Oho,
Mu je mu kira ta, a je a tattaro kowa da kowa ma.
mu je.
Kafin ku fara magana da ita, akwai maganar da muka yi da ita. Gaya musu yadda muka yi da ke. Na ce ki gaya musu yadda muka yi da ke ko?
Anti, bari ki jin gaya miki ba wannan ne ya kama ba. Ki bari kawai mai abin da ya kawo mu. Yawwa, ba ta magana da za mu tsaya mu saurara. Shine.
Ke ya muka yi da ke? Ina zama kika yi kika ce mana ba kya son Shamsun nan. Ko ba kiran mu kika yi muka zauna muka gama magana ba? Yanzu me yasa ba za ki saki jiki ki gaya ba? Ki saki jiki ki faɗi abin da kike so, dan me za ki tsaya kina nukunce kunce kamar wata munafuka?
Ki magana mana, kina sun da kai kamar jinjirin jaki. Ki buɗe baki ki yi magana, shine kawai. Ki yi magana kina sun da kai.
Ki mai da mu ƙananan mutane, kina yi kamar wata munafuka.
Ki yi magana kina sun da kai kamar jinjirin jaki. Ki yi magana mana. A'a.
Mu dai Allah huci zuciyanki. Tunda ke dai kin san abin da yake miki ciwo, kin san ciwon kanki. Yawwa, kin san abin da yake damunki. Duk sanda kuka shirya kuka sasanta ke da antin naki, mu dai 'yan sauraro ne, dan na ga abin dai yanzu an zo ana tsuru-tsuru.
Kin san wani abu, Fadila?
A'a.
Gaba ɗaya a cikin gidan nan hankalina a tashe yake ko da yaushe. Bana jin daɗin zaman gida.
Duk girman gidan nan?
Girman gidan kika kalla, amma tashin hankalin da yake cikinsa wallahi ba za ki iya zama a ciki ba. Fadila, wani lokacin ji nake kamar in gudun bar gida.
To ina zaki? Kin ki baki da uwa baki da uba, ki riƙa maraicinki. Ki zanna wurin wannan ƙanwar mahaifiyar taki.
Wallahi da zama a gurin wannan matar ko gara in zauna a hannun kishiyar uwa. Yanzu kin ga tsayuwar da muka yi da ke a nan, da za ta leƙo. Tashin hankali zan fuskanta ba kaɗan ba. Kin ga mu je in raka ki.
To shi kenan.
Idan na fito sai mu yi waya.
To shi kenan.
Abokina, wai ka san wani gaye da yake da struggling a nan area, wai shi kan susu?
Susu. Na san shi farin sani. Ƙanin abokina ne Nura.
Yanzu kamar ni a ce wannan yaron ne zai zo yana yi wa wani a nan wajen?
Kamar ya aboki?
Akan wata yarinya Aisha. Ya zo sai hayaniya yake mun, wai bai ga ɗan talakan da ya isa ya ga masa magana.
Kan wata ne. Amma magana haka take. Don kuɗi ɗan wasu ne su, amma yaron ai ɗan shaye-shaye ne abin da za ka gani. Saboda haka me zai dinga ɓata ma da kwanta ma da hankali?
Haba, na ga alama. Na ga alama.
Ka fita ka bani guri, ba na son kuma ganin ka a gidan nan, kana ji na ko?
Haba dan Allah, me haka?
Me haka kamar ya?
Kawai saboda na zo gidanki za ki ci min mutunci, za ki koro ni?
Saboda in ban da tsaurin ido ban ga dalilin da zai sa wai ka dube ni ma, ka dube ni sama da ƙasa, ka ce wai kai kana so na.
Daman ke butuli ce? Kin manta 50,000, 100,000, 20,000. Ko ba ni da su sai na je na san yadda za a yi na kai miki. Amma kawai duk abin da ne miki a banza, yau dai ɗaya baki ba ne na huta ba.
To a banza, a banza, dama amfaninka kenan ni a gurina.
Ki taimaka mana. Daman ba
Amfaninka kenan daman ka kawo min, kuma ni yanzu na riga na gama. Kawai ka kama gabanka, ka ma kama gabanka kan ƙara ganinka a gidan nan tun ma kafin ma mai ɗakin yi.
Baki da tausayi ne wai? Ki tausaya min mana dan Allah, irin wahalin da ne ai ya kamata a ce an ɗan saka min da wani abu.
Hello?
Muna magana kuma kina waya da wani.
Kin san abin da nake so da ke?
A'a, sai ka faɗa.
Ya kamata a ce mun haƙura da juna haka.
Nura, ban gane me kake nufi ba. Wannan wani irin magana ne?
Wannan maganar da nake gaya miki ba ni nake faɗar ta ba.
Ba sai ka ƙarasa ba. Na fahimci abin da kake so ka faɗa min. Amma kada ka manta, wannan umarnin ni aka fara bawa kafin kai. Amma wallahi, wallahi idan har ka ce za ka haƙura da ni, wallahi sai dai kowa ya rasa.
Badiya, daga idon ki kalli kowa ga samarin nan gaba ɗayansu, ki fito ki gaya mana wane ne kike so daga ciki. Har shi Bashir ɗin da ya fita baya nan.
Badiya, wannan ita ce damar ki ta ƙarshe, ki tashi kawai ki nuna wanda kike so.
Ke kuma waye tambaye ki? Waye sa da ki? Kar in ƙara jin kin yi magana. Wannan family issue ne.
Badi'a, tashi. Tashi. Ba kuka zaki mana ba, yau rana ce taki da zaki zaɓi duk wanda kike so a cikinsu. Me abin kuka a ciki? Ba kuka zaki tsaya yi ba tunda dai ga su nan. Kawai ki faɗi wanda kike so.
Wannan ai ba wani abin damuwa ba ne ba. Wannan ai buɗaɗɗen al'amari ne. Kowa san ya Shamsu take so.
Kun gani? Ba ga irin ta ba?
A'a, mun dai ji.
Mun dai ji.
Ai ya zama dole.
Anti?
Yadda ku ta zama dole ba.
Anti?
Na'am.
To tunda ba ta son sa, ni ma yana son ta yi. A bani ita kawai sai a raba rigimar nan tunda ni ne ƙaramin cikin su.
Kai, don waƙa baka da tafiya ne.
Yau fita.
To ai shi ke.